السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 24 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 274, allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 275 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana yin tambaya ne dangane da idda. Farko yana yin tambaya ne dangane da idda ga matar da aka ɗaura aure tsakaninta da miji, kafin ya riga ya sadu da ita kuma sai Allah ya karɓi rayuwar. To za ta yi takaba ko ba za ta yi ba? Zance mafi inganci za ta yi takaba. Haka Abdullahi dan Mas'udu ya bayyana, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace za ta yi takaba, sannan kuma za a bata mirasi, wato rabon gado ke, an gane ko? Sannan kuma tana da sadaqul misli in ma ba a farlanta mata sadaki ba, la waqta wala shafa. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Da haka dai akwai takaba a kanta dan saboda janibin haƙƙin miji. Wato kaga a nan kila wani zai tambaya ya ce, to me yasa inda shi ne ya sake ta babu idda a kanta, amma da ya kasance ya mutu za ta yi takaba? Shari'a din kenan ta sabawa yadda kai kake son ka yi, sai dai ka bi ka sallama wa abin da nassi na shari'a ya tabbatar. Idan mutum ya zo yin raka'atanul fajri, wato ko tahiyatul masjid kafin wato ainihin sallar isha ko kafin asuba da sauran nafiloli da ake yi bayan sallar magariba da lisha, shin zai karatu ne a bayyane ko a asirce? Ka'ida wadda take amma a cikin nafilfilin dare shine bayyana karatu. Amma akwai nafilfili da ake kira rawatib. Nafilfilin da ake kira rawatib gaba ɗaya karatunsu a sirrance ake yi, sawa'un an yi su da rana ne ko kuma an yi su a wani ɓangare na dare. Nafilfili da ake kira rawatib kuma su ne rakawo'i 10 ne ko 12? 12 da manzo Allah ce dukkan mutumin da ya kiyaye su za a gina masa gida a cikin aljanna. Raka'a shida suna da alaka da sallah azhar, huɗu kafin azhar, biyu bayan ta, kaga shida kenan. Sannan sai raka'a biyu bayan sallar magriba, kaga takwas kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, kaga 10 kenan. Sai raka'a biyu raka'atan alfajr kenan, wanda ake kafin sallar alfajr. To waɗannan nafilfili da ake kira arrawatib gaba ɗaya karatun su ana yi ne a sirrance, haka sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Amma banda su, sauran nafilfili da ake yi a cikin yanki na dare to za a bayyana karatu ne, waɗanda ake kuma a wani ɓangare na rana su kuma za a sirranta karatu ne. Ina fata an fahimci wannan. Ya halatta magada su raba gadon gidan a tsakanin su tun da sun san estimate na gidajen ko kuɗin da mahaifinsu ya kamata ya bari? Ma'ana abin da yake nufi cewa su raba su da kansu ba tare da sun je kotu ba. Idan za a yi adalci babu laifi, matuƙar za su raba ne a kan ka'idoji na Alkur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da rabon gado wani abu ne da Allah ya jibinci nauyin raba shi da kansa. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hadhihi al-unsayayn, wannan ayar har zuwa karshenta, da kuma walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad har zuwa karshenta, da kuma yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala har zuwa karshenta. Waɗannan su ne ayoyi guda uku da suka yi magana kan rabon gado filla filla, daki daki. Sai kuma hadisin Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wato ainihin yadda rabon gado yake. Idan an raba kowa ya sami faralinsa, to kuma abin da ya rage sai zanto fali aula rajulin zakar ko fali aula waladin zakar. Idan mutum ya haɗa wannan sai su bashi. To da haka idan suka raba gwargwadon yadda ayoyin Alqur'ani suka nuna da hadisan manzon Allah babu laifi. Amma amfanin zuwa kotu su raba shi ne dan kar wata rigima ta taso daga baya, dan kar a samu son zuciya. Za a fi ba su shawara su je kotu su raba musu, ko idan sun yi rabon a tsakaninsu sun rubuce sun lissafe komai da komai abin da ya kamata kowa ya samu, su je kotu ta yi indosu ta sa hannu cewa eh ta yadda da wannan rabon. Allah kallo wannan shine abin da zai magance rigima, dan kar a zo daga baya wani ya tayar da rigima ko hukuma.
Wannan yake cewa shin idan aka yi wa mace zihari ana da damar yin kome? Farko dai ya kamata ka sani shi zihari ba saki ba ne ba. Dan mutum ya yi wa matarsa zihari baya nuna ya sake ta. Auren su yana nan a tsakanin. Abinda aka haramta masa ya ce zai ci gaba da saduwa da ita ba tare da yayi kafara ba. Shine abin da ayoyi a farkon qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah suka bayyana. Amma zihari ba saki ba ne ba. Dan haka ma ya sakken zance ne. Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Abinda suka faɗa ƙarya suka yi kuma zance ne munkari. Cewa da suka yi wai matayensu kamar iyayensu da suka haife su suke, suna nufin haramta matansu, wannan zancen ƙarya ne. Ma hunna ummahatuhum in ummahatuhum illa allai waladna. Ƙarya ne, matayen nasu ba iyayensu ba ne, ba su da waɗansu iyaye sai waɗanda suka durƙusa suka haife su. Da haka kaga magana ce munkarin magana. Da haka ba za a ce wai dan mutum ya zihari shikenan kuma auren sa ya rabu ba. Sai dai Allah daftar da shi cewa ba zai koma ba gare ta ci gaba da saduwa da ita har sai yayi kafara. Shine sun mai udun ma qalu fa tahriru raqabatin min qabl an yatamassa zalikum tu'aduna bi wallahi ma ta'maluna khabir. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain min qabl an yatamassa faman lam yastati fa it'amu 60 miskinan zalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullahi wa lil kafirin azabun alim. Wannan shine hanyoyin da zai bi kafara. Ma'ana dai zihari ba saki ba ne ba. Wannan kuma yake cewa idan an yi mace aure da sunan wa za a riƙa kiranta, sunan babanta ko sunan mijinta? Wannan mun riga mun yi bayani tun da daɗewa. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Kowa za a kira shi ne da sunan babansa. Mace a kira ta da sunan babanta, namiji ma a kira shi da sunan babansa. Kiran mace da sunan mijinta wannan al'ada ce ta arna, saboda sun zo sun yi mana mulkin mallaka, yana daga cikin kayan gadon da suka bar mana muke ta amfani da shi, wanda ya kamata mu watsar musu da kayan su. Ina fata an fahimta. Nassin Alqur'ani ya nuna kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. Ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Tunda dai har waɗansu tituna da tura mulkin mallaka suka bar mana a biranenmu da sunayensu, yayin da muka sami yanci sai muka canja muka sanya sunayen waɗansu dattijanmu ko waɗansu 'yan garinmu. To me zai hana kuma sun bar mana wata muguwar ɗabi'a ko mu watsar da ita mu ɗauki ɗabi'a mai kyau? Balantana abin da ya ci karo da koyarwar addinin. Don haka wannan yakan faru ne ga waɗanda suka tasirantu da karatun boko na zamani, sai mutum a riƙa kiran matarsa da sunansa, wanta wani, wanta wani. Wannan kuskure ne, ya saba na alqur'ani. Mata annabi gaba ɗaya ba wanda aka kiraye ta da sunan annabi, ko wace da sunan babanta. Zainab sai a ce bintu Jahash, Aisha sai a ce bintu Abubakar, Hafsa sai a ce bintu Umar, Safiya sai a ce bintu Huyayy bin Asfa. Kowace da kaga wannan babanta bai Yahude ne ba, amma da haka aka riƙa kiranta Safiya bintu Huyayy bin Asfa, saboda ka'idar kowa a kira shi da sunan mahaifinsa dan a san dangantakar kowa yana da baba. Allah fahimtar da mu. Wannan ta ce tana ƙarƙashin igiyar auren wani, to amma kuma ya bayyana dai daga baya cewa sana'ar da yake ta haramun ce, don haka da haramun yake ciyar da su da tufafi da komai da komai. Yanzu ya za a yi? Wallahi ni ma ban san yadda za a yi. Haramun dai sunanta haramun, ko ba haka ba? Wato akwai fatawar da malamai suke faɗa wadda ni nukan ilimi ne da dole ka faɗe shi, amma nukan ɗan kauce masa wani lokaci saboda mutane sukan ribatu fatawa sai su yi amfani da ita ba kai yadda kake nufi ba. Wato haramun takan zama haramun ne a hannun wanda ya aikata aikin haramun din. Lokacin da ya mallaki abu ta hanyar haramun, shi haramun ne a kansa. To kai idan ya baka kyauta ko kuma ya baka a matsayin sadaka ko kuma kuka yi cinikayya da shi ko kai masa aiki ko kai masa leburanci ko kuma dama akwai wani wajibinka a kansa dole ya yi maka, sai ya yi maka da waɗannan dukiyoyin na haramun, to kai ɗin baka ci haramun ba. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka kai ɗin baka ci haramun ba. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke faɗa. To amma kuma Zama da shi yana cin haramun kamar amincewa ne da wannan sana'a ta ta haram. Wanda tun farko ma dama bai kamata a bashi aure ba sai an tantance menene sana'arsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah ce dukkan mutumin da ya zo kuka amince da ɗabi'unsa, kuka amince da addininsa, sannan ne za ku bashi aure. An amince da addininsa, an amince da ɗabi'unsa. To kaga yana daga cikin ɓangaren amincewa da addininsa ya kasance hanyar da yake cin abinci ta halalci. To yawanci iyaye ba sa bincike akan wannan, wane ne yake da matsayi, waye zai kaza, waye zai kaza, shi suka fi bayar da mayar da hankali akai. Allah ya tsare mu. Wannan kuma ɗaliba ce, sun yi aure da ita da wani ɗalibi ɗan uwanta, dukkanin suna karanta medicine. Shin ya halatta wai su yi kasu haihu sai sun kammala makaranta, su ɗauki matakin da kasu haihu, ganin cewa kada haihuwan ta gurguntar da karatunsu? Wallahu a'lam. Wannan ya ce da idan kana sallan tarawihi mukan ji kakan rera addu'o'i na alqanut, kuma wannan shekara sai muka ji ka dinna rerawa. Wannan tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske. Wannan at-taghanni ana yin sa ne ga alqur'ani. Manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, baya cikin mu wanda bai rera alqur'ani ba. Wato ba su mutum yayi wa qur'ani karatu kamar na jarida, kamar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki, a sai ya rera. Rera shi ake son yi wajen karatu. To addu'o'i kuma ba a rera su. Alqunut kuma addu'o'i ne ba a rera. Saboda haka da muna rerawa kuma sai muka gane kuskure ne, shikenan sai muka daina. Me da rikici a ciki? Me da rikici a ciki? Da haka duk wanda ya ga da ina rerawa yanzu na daina, to tabbas na fahimci cewa kuskure ne. Ah, ya kamata ka fahimci cewa shekara 8 ko 9 da suka wuce baya, lokacin da muke alqunut, duk muna yin ta ne bayan mun dago daga ruku'u. Amma daga baya sai bincike ya kai mu ga cewa ai alqunut in dai tana wazil ce wadda wata musiba ta faru, ita ce ake yi bayan dagowa daga ruku'i. Amma alqanut wadda ake a cikin wutiri, manzon Allah yana yin ta ne kafin ya ruku'i. Wannan ce dace da sunna. Da haka idan mutum ya yi ta bayan ya dago daga ruku'i baya da hujja, in dai ta fuskar hadisi baya da hujja. Kun fahimta? Shi ke nan yanzu sai zanto duk lokacin da muke alqunut muna yi ne kafin mai kafin ruku'i, dan shi sunna ta tabbatar. Wancan kuma rashin sani ne ko ƙaramin bincike. Yanzu ko muka yi bincike Allah ya samu gane, shi kenan sai ya canja. Mutum ba zai zo ya daƙile bai ce ai haka muka ga, ai haka muka taɓa faɗawa almajiran mu, ai yanzu idan mun faɗa za a ce mun yi tufka da warwara. A je a faɗa ka yi tufka da warwara, sai dai ka san za ka fita gaban Allah lami lafiya. Sai ne abin da yake hana waɗansu malamai kenan ba sa iya bincike. Ai abin kunya ne ma a ce kayi shekara 10 a daƙile wuri guda kana ta maimaita abu ɗaya, kowa ya san baka bincike kenan. In kana bincike dole sai ka dan za ku ɗaga gaba ko yaya, sai ka dan matsa. Amma shekara 10 wuri ɗaya, ai ka mutu wallahi. Amma in kana bincike, abin nan Imamu Shafi'i yake cewa ban taɓa yin bincike ba na ilimi na ƙaru da wani ilimi face sai ilimin da na samu ya nuna min ashe ni da je jahili ne. Imamu Shafi'i yake ya ce lokacin da duk na yi nazari na fahimci wani abu, abin da na fahimta sai ya bani koyarwar ashe ni da je jahili ne. To kullum sai mutum yana bincike, kullum sai mutum yana karatu. Idan ba ka karatu ba ka bincike, me zaka ci kenan? Ba abin da zaka faɗa mutane. Jama'a da suke sauraron ka amana ce Allah ya danka a hannunka, kuma dole ka faɗa musu gaskiya. Sawa'un cikin abin da ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba. Wani lokacin su ji daɗi, wani lokacin su ji haushi, wani lokacin wani ya fushi, wani ma ya wata baya maka magana daga baya ya dawo. Haka dai gaskiya guda ɗaya ce dole ka faɗa. Duk wanda ya ji haushi sai ka ba shi haƙuri, ba faɗa kake nema da shi ba. Kai ma baka so ya ji haushi ba, tsautsayi ne ya ji haushi, amma ba haka ka so ba. Wannan magana ta 11 September sai tambaya ta ake kullum kan maganar 11 September, takarda da aka rubuta wata da Hausa wata da Turanci, maganar cewa waɗannan abubuwa da suka faru na 11 ga watan September a shekara ta 2001, wai ayoyi da cikin Alkur'ani cikin suratul Tauba sun nuna haka. Ina jin duk kun samu takardu.
Amma wanda take cewa a dama na farko dai 11 ga watan September, wai wannan abu watan tara kenan, wai bene na tara ko menene 11 kuma da menene menene jurfin harin sunan wannan titin dama da abin ya faru inda gidajen suke jurf har da sauransu. Wallahi wannan fasara Qur'ani ne da ganganci. Wancan abu da yake cikin suratul Tauba gaba ɗaya Allah na ba da bayanin abin da zai faru ne ranar tashin kiyama. Wannan kuma ya faru a nan a America. Ma'ana idan ka fassara wannan abin da ya faru na 11 September da waɗannan ka fassara ayoyin da shi, kana nufin wannan azabar da aka yi masa a nan shikenan ta wadatar, ranar tashin kiyama ba su da azaba. Don ka ɗauke ayar daga ma'anarta na azabar kiyama ka kawo ma'anarta na azabar ina? To idan an tashi kiyama kuma sai a mutu, an riga an gama. Sannan kuma kowa ya yarda cewa a wannan benaye da aka rusa akwai musulmi da suka mutu a ciki, kuma ka ce shikenan fa hada bihi fi nar jahannama duk ta shafe su. Wannan ganganci ne, fassara ayoyin Alqur'ani ne da ganganci, har ma wai a sa abin sabuwar mu'jiza. Wallahi kuskure ne a ilimi, kuskure ne. Inda da lokaci mu ba ayoyin mu na magani ya za su taimake mu kan wannan fassara, ba su taɓa taimaka mu kan wannan fassara. Kuma irin wannan abin da yake haifarwa shine Allah ya saukar da Qur'ani dan ya zama shari'a, sai waɗansu masu irin wannan bincike binciken na mu'jiza suka mai da Alqur'ani ya zama shaida. Menene shaida? Qur'ani yana nan a zaune a gidan tarihi, da wani abu ya faru an yi bayani sai ka ce da dama Qur'ani ya ba da shaida, sai ka kawo Qur'ani ya zama shaida na faruwar wannan abin. Aikin sa shaida a madadin ya zama littafin shari'a. Allah kuma ya ce nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Da haka ni kam kwata kwata ban yadda da wannan fassarar ba. Na karanta ta tuntuni tun a Kano kafin in zo na, amma Allah bata gamse ni ba. Ta saba wa ayoyin Alqur'ani din, ta saba wa hadisan manzon Allah. Sauran lokaci idan Allah ya kai mu wani lokaci da za mu yi bayani da faɗi ba ma ta saba shi, amma dai wannan shine